Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ina wa kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kuma riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu ci gaba da amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan program da muke gabatarwa na abin da ya shafi wato harkar asararu, domin taimakon al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a bisa damoyin da suke damun su. A yau insha Allah bi ridallahi wa qudrati za mu magana ne akan abubuwa guda uku. Abu na farko shine abin da ya shafi lalacewar harkokin kasuwa, rashin ciniki, rashin manyan abokanan mu'amala, ko kuma ɗan kasuwar da ya zamana wato bai da nasibi a sha'anin kasuwa. Menene abin da ya kamata yi domin ganin ya fita daga wannan damuwar? Abu na biyu shine a macen da ta rasa mijin aure. Budurwa ta fi shekara 30 ba ta yi aure ba, ko kuma bazawara ta rabu da mijinta, auren ya gaga wani auren ya gagara. To su ma me ya kamata a ce an yi domin ganin an fita daga wannan damuwar? Abu na uku shine warware sihirin jiki. Mutum ne yake tunanin ko yana da tasirin aljanu a mu'amalar rayuwarsa, ko kuma tasirin ido da baki, ko kuma wani jifa daban. To duka shi ma menene abin da ya kamata ya yi domin ya yi ibdali, warware sihirin da yake tare da shi? To alhamdulillah, yan uwa, su ne abubuwa uku nan da za mu yi magana akan su. Abu na farko, lalacewar harkokin kasuwa ko kuma rashin ciniki, ko mutum yana fama da rashin nasibi, ko kuma ya zamana baka da abokanin mu'amala sosai a harkar kasuwarka. To abin da zaka, yan uwa, shine zaka wato azumi zaka dinka yi da rana. Idan kai azumi da rana, da daddare daga 12n dare abin da isa ma ana so ka dinka karanta a iza waqatil waqi'a kafa 41. Wannan aikin ka jarraba, at least kai kamar sau uku ko sau bakwai. Na rantse da girman Allah, ko makiyina ne kai, sai ka yi min addu'a, sai ka yi min fatan alkhairi a sha'anin rayuwata. Abu na biyu shine macen da ta rasa mijin aure. Idan ya zama na budurwa wato ta ƙi auruwa, ko ana tuna ko ma me, a jarraba wannan, wallahi azimi zai yi. Allah kuma subhanahu wata'ala zai damu damuwar tata. Azumi ake yi da rana, amma wannan shi ranar Asabar ake yi. Zaki azumi da rana, da daddare daga 12n dare abin da yi sama zaki karanta wato istighfari, astaghfirullah alazim 12,000. Alal aƙalli ki kamar Asabar uku. Wallahi an shige wannan matsalar. In dai magana ce ta sha'anin aure, to a yi azumi da rana ranar Asabar, da daddare a yi istighfari 12,000 da niyyar Allah subhanahu wata'ala ya aurar da ke, ki yi kamar Asabar uku. An sallama wannan damuwar, wallahi sai dai wata sabuwa. Sai abu na uku shine warware sihirin jiki. Idan kana tunanin da akwai tasirin jifa a jikinka, matsalar aljanu, ido da baki, ko kuma abin da ya shafi wato jifan wani ɗan adam, ko an yi ma wani binne, ko abin da ya kama da haka, ka sa a zana ma wa ƙadimna kafa 1000, ka yi amfani da ƙaiƙayi, shine zai zama garin maganin shan rubutun. Ka yi amfani da shi, alal aƙalli ka yi kamar sau uku ko sau bakwai. Wallahi duk irin jifan da yake jikinka, ko sihirin Fir'aunu ne, wallahi ka sallame shi, ka kore shi, ka ɓata shi, ka lalata shi, ko da binne aka yi ma, da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da za mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam a yau. Kuma kamar yacce yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. A yan uwa, akwai sabulu da hayaki da muke haɗawa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan shine sabulun da muke haɗawa domin warware sihirin jiki, lalata binne, lalacewar harkokin kasuwa, abin da ya shafi wato matsalar aljanu, ko da aljani na kifil wa'adi ne wanda za a yi ruqiya ya fita ya kuma dawowa, ko kuma fasidul amal wanda yake bata harkokin kasuwa, ko kuma ashik wanda yake auren mata. To ana yin amfani da wannan sabulun, wanka ake yi, kuma ana yin dafa'in jiki da shi, jalabin jiki, ibdali. Idan ya jima mutum yana amfani da shi, yana zame wa mutum raddi. Duk mutumin da ya jefe ka, asirin zai koma a kansa kuma zai lalace, al'amuransa za su lalace. Wannan kuma hayakinsa ne. Idan ka fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jikinka, sai ka turara gangar jikinka. Yana da matuƙar amfani sosai, musamman mutumin da yake so yi wa kansa dafa'i, ko kuma ka yi wa kanka jalabi, ko kuma ka yi ibdali wanda ba sai ka an sha rubutu ko an yi wani wannan ba. Wannan sabulu ne yacce ake amfani da shi, ana wanka ne da shi kamar yacce ake wanka da normal sabulu. Kawai shi sharaɗinsa shi guda ɗaya ne: idan ka mallaka, ba za ka kuma yin amfani da wani kalar sabulu ba har sai wannan sabulun ya ƙare. Shine zai zama da'iman sabulun wankanka. Akwai nambar waya da za a iya tuntuɓar mu domin neman istikhara ko fassarar mafarki ko kuma ƙulluwar mu'amala a mu'amalar da muke yi a ɓangaren magunguna na gargajiya, basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, Da kuma abin da ya shafi wato zallar maganin ƙarfin maza sadidan. Yan uwa, akwai ayyuka daban-daban da muke yi domin wato taimakon al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, na abin da ya shafi wato harkar sauka na Alkur'ani mai girma da sauran ayyuka daban-daban wanda ba za mu iya sani ba sai mu'amala ta ƙullu a tsakaninmu. Saboda haka yan uwa, nambar wayan da za ku iya tuntuɓar mu ita ce 07066377291 6, a 07066677916. Wannan ita ce direct number da za a iya kira mu, ko kuma ta hanyar WhatsApp a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.